يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna yi wa 'yan uwa barka da zuwa wannan darasin mu kenan na 41 a cikin bayanin da muke yi na bambancin ƙira'ar Hamza da ta Hafs, wanda ke ɗaya daga cikin rawiyan Asim, da kuma fassara da sharhi akan baitocin Shaɗibiya. To, mun gama da babin basmala. To yanzu kuma za mu shiga suratu Ummul Qur'an. Za mu ɗauki dama baitukanta guda takwas ne, za mu fara ɗaukar huɗu, sati mai zuwa kuma insha Allah sai mu ɗauki ragowar huɗu. Allah ya dawo mana yau da Dr. Gwani Yahuza Hussein. Dokta, muna yi maka barka da dawowa daga tafiyarka, kuma muna yi wa gwana Zainab Zailani Tanimu, Tanimu Zailani, barka da zuwa. Gwana za ta karanto mana waɗannan baitoci huɗu daga cikin babin Ummul Qur'an, sannan kuma a izin da za mu duba yau, a ƙalu anu'minu ne, fama kana jawabu qaumihi, za mu tashi. Yanzu za mu shiga wannan babi na suratul Fatihatul Kitab. Baiti na farko, kamar yadda kuka ji gwana ta karanta, shine: wa maliki yawmiddin rawihi nasirun wa inda siratin wa siratil qumbula. To wannan baiti ya zo da hukunci guda biyu. Na ɗaya shine kalmar maliki, na biyu kuma sirat. To ya ce wa maliki yawmiddini rawihi nasirun. Rawi da nasirun, ramzi na ra'un da nunun, Imam Alkisa'i da Asim, Kufawa su biyun nan su suka karanta maliki da madda. To wannan ya nuna mana cewa duk ragowar ƙari'an guda biyar, wanda ya haɗa da Nafi'u, sannan da Ibn Kathir da Abu Amr, wato sama kenan, dukkan sama sun karanta shi da maliki. To haka kuma na huɗu Ibn Amir da Hamza, su biyar ɗin nan sun karanta shi ba tare da sun sa alif a gaban mimun ba. To wannan kamar yadda na ce, idan mun zo za mu ga in za mu iya, inda ya ba mu dama, sai kuma mu ga a cikin Durra ragowar guda ukun ya suka karanta. To Yaqub da Khalaful Ashir sun bi rawihi nasirun, sun karanta da maliki. Shi kuma Abu Jafar ya bi asalinsa na Nafi'u, ya karanta da maliki. Wannan shine a hukuncin wannan. To sai kuma kalma ta gaba, ya ce wa inda siraɗin wasu siraɗil ƙumbula.
Wato Ƙumbul ya karanta sira da asirat duk inda ya zo Alƙur'ani da sinun ba da sadun ba. Ragowar kuma duk sun karanta da sadun. In kuka tafi kuma Durra, akwai wanda yi tarayya da shi a cikin ƙari'an Yaƙub, shine Ruwais, shi ma haka da sinun ya karanta. To wannan shine bayanin wannan baitin. To Imam Shaɗibi ya fara da bayanin Surar Fatiha wadda ya kira Ummul Qur'an, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani inda yake cewa: "Wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyyun hakim." Da kuma inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ke cewa: "Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu indahu ummul kitab." To saboda haka wannan dai mun kawo waɗannan ayoyi guda biyu, da inda Imam Shaɗibi tunda ya kira ta Ummul Qur'an, ga wurare nan guda biyu. To sai kuma a nan ya ce wa maliki yawmiddini, bai ce wa maliki bilmaddi ba, kawai lafazin ya faɗa. To in kun tuna, dama mun ce duk inda muka zo za mu koma ga ƙa'idojinsa da yake kafa mana, inda yake cewa wa bil lafzi astaghni anil qaidi injala. Ya wadatar da cewa in ya ce maliki, to za ka san cewa diddinsa shine maliki, wato ba tare da madda ba. Haka kuma Imam Shaɗibi ya cika sharaɗin sa cewa zai fara kawo kalmar Alƙur'ani wadda ƙari'ai suka karanta da ƙira'o'i daban-daban, sannan ya yi amfani da ramzin haruffa wanda ke nuni ga ƙari'i ko rawi, kamar yadda ya faɗa: wa min ba'di dhikril harfa usmi rijalahu mata tanqadi atika bil wawi faisala. To ma'ana kun ga akan wannan ƙa'ida sai da ya kawo kalmar Alƙur'anin maliki, sannan kuma ya kawo ramzi na harafi rawihi da nasirun. Haka ƙa'idar take har abada, ba yadda ramzi na harafi zai zo kafin a kalmar Alƙur'ani. To haka za mu tafi duk inda muka zo, za mu yi ƙoƙari mu ga mun jawo hankalin ɗalibai ga ƙa'idojin da ya kafa. Ragowar ƙari'an kuma sun karanta ba tare da yin madda ba, kamar yadda na ce. Wasu malamai kamar Alsamin Alhalabi da Ibn Ashur sun kawo bambancin ƙira'o'in nan guda biyu a dunƙule. Na ɗaya tana nufin wanda ya mallaki wani abu ana iya wasafta shi da abin da ya mallaka. Wato a ce maliki. Amma kalmar maliki tana nufin sarki mai mulki. Idan an wasafta Allah da ita, to tana nufin sarkin sarakuna wanda yake mulkin kowa da kowa. Akwai ayoyi da suka zo da wannan kalmar kamar haka: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. Wannan kalma ta zo al-malik. To.
To haka kuma cikin inda aka yi amfani da maliki, kamar malikin nas, ko kuma fata'ala Allahul malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim, ko kuma huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salam. Kun ga ɗin nan maliki ne. To sai mu tafi hukunci na biyu, shine na sinun ɗin, inda ya ce wa inda siraɗin wa siraɗil qumbula. Wato duk inda ta zo Qumbul yana karanta shi da sinun, a Durra kuma Ruwais ya yi musharaka da shi. To sai kuma mu tafi wato yanzu baiti na gaba. Baiti na gaba shine wanda yake cewa bi haisu ata wasada zayan ashimmaha lada Khalafin washmim li Khalladi lawwala. Duk inda ya zo sad ya zo, wato in ya zo kamar a cikin sirat, Hamza yana cakuɗa sadun ɗin da zayun ya zama zirat, wato ma'ana yana yin ishmam. To Khalaf shi yake yin wannan a dukkan inda ya zo a cikin Alƙur'ani. Washmim li Khalladi lawwala, amma shi Khallad a cikin surat nan ta Ummul Qur'an na farko kawai yake wa ihdina siratal mustaqim mai ma'arifa, amma wanda ba ma'arifa na biyun baya masa. To wannan bayanin na ishmam haka Khalaf yake. To amma a cikin Durra, Khalaful Ashir wato baya yi masa ishmam. Gashi ya yi masa a ɗariƙar Shaɗibiya, amma a ɗariƙar Durra baya masa, baya yin ishmam na sadun ɗin. To bayan wannan sai kuma mu tafi a kan baiti na gaba. Baiti na gaba yana cewa alaihim ilaihim hamzatun waladaihim jami'an bi dhammil ha'i waqfan wa mawsila. Duk inda alaihim ta zo a Ƙur'ani da ilaihim da ladaihim, Hamza damma yake wa ha'un ɗin. Ko zai tsaya ko zai wuce. Waɗannan kalmomi za ku ga dukkansu ya'un ta biyo ha'un ɗin. Alaihim, ilaihim da ladaihim. Waɗannan kalmomi da ya wadda take sakina ta zo kafin ha'un, Hamza yana karantawa da yi wa ha'un ɗin damma, la'akari da asalin wasalin lamirin, wato wakilin suna, kamar yadda ya zo a waɗannan misalan. In ka ce darabtuhu, darabtuhuma, darabtuhum, darab hunna. Imam Hafs ya yi wa ha'un damma a gurare guda biyu, la'akari da asalin ƙa'ida da ta gabata. In kun duba a cikin Suratul Fath da Suratul Kahfi da yake cewa wa man awfa bima ahada alaihi Allah, ya ce alaihi Allah, ya yi ha'un ɗin damma. Haka kuma a cikin Suratul Kahfi ya ce wa ma ansanihu illa shaytanu an adhkura. Waɗannan wurare guda biyu, a dukkan waɗannan kalmomi ya'un wadda take da sukun ta zo kafin ha'un ɗin. Wannan ya dace da ƙa'idar Imam Yaqub al-Hadrami, ɗaya daga cikin ƙari'ai 10 a kan waɗannan kalmomin guda uku, wato sun yi tarayya wajen yin damma akan ha'un ɗin. Shi ma haka alaihim, ilaihim, ladaihim haka yake karantawa. Sai dai shi Yaƙub ɗin duk yayin da ya'un wadda take da sukuni ta zo kafin lamirin ha'un, to zai yi mata damma ko zai tsaya ko kuma zai wuce, kamar fi hunna, ilaihunna, alaihuma. A duka da abin da izo da jam'i ko da tathniya, kuma alaihuma da kuma alaihum da sauransu. Wato yana yin damma a jam'i da tasniya, amma banda ifradi, kamar yadda Hafsu ya yi a kalmomin da suka gabata. Kalmar ladaihim mun gani cewa ta zo sau bakwai a cikin Alƙur'ani. Mun ware su ne domin mutum zai iya riƙe su. Na farko shine wa ma kunta ladaihum idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam cikin Suratu Ali Imran. Shi ma na biyun wa ma kunta ladaihum idh yahtasimun, waɗannan biyu a cikin Suratu Ali Imran. Na uku shine dhalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wa ma kunta ladaihum idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun cikin Suratu Yusuf. Sai na huɗu, fataqatta'u amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladaihum farihun cikin Mu'minun. Sai na biyar, min alladhina faraqu dinahum a ruwayar Hamza da Kisa'i, wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladaihum farihun. Wannan a cikin Suratul Rum. Sai kuma na ƙarshe, am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladaihum yaktubun, shine na a cikin Suratul Zukhruf, shine na shida. So sai na ƙarshe a cikin Suratul Jin, liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim wa ahata bima ladaihum wa ahsa kulla shay'in adada. To Imam Ruwais, ɗaya daga cikin rawan Yaqub, ya ware wurare guda 15 a Alƙur'ani inda ya ɗin bata biyo ha'un ba, amma kuma duk da haka ya yi musu damma. Ruwais ya kaɗaita, bai yi tarayya da ɗan uwansa Rahu ba. Waɗannan wurare guda 15, akwai guda uku a cikin Suratu Araf, rabbana ha'ula'i adalluna fa'atihum azaban dhifan minan nar. Na biyu shi ma a cikin Araf, fa khalafa min ba'dihim khalfun warithul kitaba ya'khuduna arda hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana wa in ya'tihum aradun mithluhu ya'khudhu. Na uku a cikin ta, na kuma na ƙarshe a ukun shine wa idza lam ta'tihum bi ayatin qalu laula jtabaitaha. To sai kuma cikin Suratul Tauba akwai Qatiluhum yu'adhibuhumullahu bi aydikum wa yukhzihum wa yansurkum alaihim wa yukhzihum. To sai kuma a dai cikin Suratul Tauba ɗin dama guda biyu ne, na biyar kenan, alam ya'tihum naba'ul ladhina min qablihim qaumi nuhin wa adin wa Thamud. Sai kuma na shida a cikin Suratu Yunus, bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi walamma ya'tihum ta'wilu. Sai kuma na bakwai a cikin Suratul Hijr, darhum ya'kulu wa yatamatu wa yulhihumul amal. Daga nan kuma sai cikin Taha can wajen ƙarshen ta, wato aya ta 134, wa qalu laula ya'tina bi ayatin min rabbi aw lam ta'tihum bayyinatu ma fi suhufil ula. Sai na tara a cikin Suratul Nur, wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara'a yughnihumullahu min fadli. Kun ga duk waɗannan ya bata biyo ma'un ɗin ba. Na goma shine awalam yakfihum anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, cikin mujada, cikin Tujadilu, cikin Suratul Ankabut aya ta 51. Sai kuma na 11 cikin Suratul Ahzab, rabbana atihum dhifaini min al'azab wal'anhum la'anan kathira ko kabira. Sai na 12 a cikin Suratul Saffat aya ta 11, fastaftihum ahum ashadu khalqan amman khalaqana. Sai kuma na wannan na 13 kenan. Na 14 kuma a cikin Suratul Gafir, rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil tabu wa tabu sabilaka wa qihum azabal jahim. So sai na 15 kuma wa qihum sayyi'at cikin dai Gafir ɗin aya ta 9, wa man taqis sayyi'ati yawma idhin faqad rahimta. To amma akwai waje da wato duk da gashi ya zo akan wannan ƙa'idarsa, to amma bai masa damma ba. Wa man yuwallihim yawma idhin duburahu cikin Anfal. To me yasa bai masa damma ɗin ba? To malamai sun ce saboda lamun ɗin ta zo da tashdidi, zuwanta da tashdidi shi yasa ba za a yi mata, ba za a yi damma ba. To wannan su ne baitocin da muka ɗauka, saura baiti ɗaya. Wasil damma mimil jam'i qabla muharrakin dirakan wa qalunun bi takhayyirihi jala. Aiwa mimul jam'i damma in ya zo bayan harafin da yake mutaharrik. Waɗanda suke yin wannan dirakan ne da ƙalunu. Dirakan dalun ɗin za ku ɗauka shine ramzin Ibn Kathir. Saboda haka a ɗariƙar nan da muke duba ta Shaɗibiya, Ƙalunu da Ibn Kathir za su yi wa mimul jam'i dhamma. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. To haka za su karanta shi wurare biyun nan duk gashi mimul jam'i din ya ce alaihim wala dhalin, to ana yi wa mimun din dhamma. To wannan haka yake a ɗariƙar Shaɗibiya. Amma muka taɓa Durra, Abu Jafar ya yi tarayya, ya bi Ƙalunu kenan za mu ce wajen yi wa mimul jam'i dhamma, kamar yadda ibishi a rashin yin madda munfasila a saɓanin Warshu.
To ina ganin wannan shine ƙarshen bayanin da za mu yi a wannan. In Allah kuma ya kai mu sati mai zuwa, za mu yi bayani a baitoci na gaba, wanda za mu ga Warshu akwai wuri ɗaya da yake yi wa mimul jam'i ɗin damma. To wannan shine baiti na gaba da za mu tashi. A yanzu zan kirawo gwani Dr. Yahuza Hussein, ya kuma zan fara kiran gwana Zainab Tanimu ta karanta mana wani abu daga cikin izin Fama Kana Jawaba, sannan kuma gwani ya mana bayanin Farsh. Gwana, bismillah. To alhamdulillah gwana, kamar dai da kuka gani, mun ga cewa babin isti'aza babu bambanci da rawuyan ƙari'an Ɗayyiba, ƙari'an Shaɗibiya da na Durra. Mun zo babin basmala, mun ga aslun, wato Abu Jafar yana yin basmala baina suratain. Wannan kuma yanzu gashi mun zo babin Ummul Qur'an. Zuwa nan mun dai yi ƙoƙari mun gaya muku inda suke da bambanci. Gwani Dr. Yahuza, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونمكن لهم في الأرض ويري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه، فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني، إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك، لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا، إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
وقالت لأخته قصيه، فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu sauraro da bibiyan wannan karatu mai albarka a wannan channel mai albarka, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na Alqira'at, wanda kusan muke tarkizi akan bambancin da ke kira'an Imamu Hamza, musamman Khalaf, da kuma riwayatu Hafsin an Asim. Kamar yadda muka saurari Dr. Gwani Faruk, Allah ya saka mashi da alheri, yadda muka saurari wannan bayanin da kuma yadda muka ji karatu daga wajen Dr. daga Gwana Zainab, ita ma Allah ya saka mata da alheri. Yanzu bi idinillahi za mu warware bambancin da Imamu Shatibiya ya kawo a littafin shi na wato izin fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala lutin min qaryatikum, a inda yau bi idnillahi maimakon izu za mu yi nusu ne saboda yanayin wato lokaci. Insha Allahu nan gaba kila za mu cike nusu ɗin kuma mu ƙara izin walaqad wassalna lahumul qawl. To idan muka duba yanda Imamu Shatibi ya zo a wannan izu ɗin, farkon bambancin da ke tsakanin Hafsu da kuma ƙira'an Imamu Hamza shine qauluhu ta'ala Allahu khairun amma yushrikun. To za mu ga Imamu Shatibi ya ce wa amma yushrikuna nadin hala, wa amma yushrikuna nadin hala. Sai ya nuna mana cewa kalman amma yushrikuna da take wannan ayan, Allahu khairun amma yushrikun, waɗanda suke karantawa da ya'un, duk da cewa ba ya ce da ya'un ba ne, saboda in muka koma ka'ida na ta farko, kamar yadda Dr. Gwani ya faɗa cewa dama in yayi itlaki yana nufin ai wato yana mutumin yana ana amfani ne da cewa ya karanta ne da ya'un, inda yake cewa wa fil rab'i wat tadhkiri wal ghaibi jumlatun ala lafzi atlaqtu man qayyada al ula. To in dai yayi itlaqin kalma wadda za ta iya ɗaukan tadhkiri kuma za ta iya ɗaukan ta'anisi ko za ta iya ɗaukan gaiba, za ta iya ɗaukan khitab, to za ka ɗauki maganan gaiba ne. Sai mu ce a nan da ya ce amma yushrikuna, yana nufin ka waɗanda suka karanta da ya suka ce yushrikuna su ne nadin hala, nadin Imamu Asim hala da Imam Abu Amr, ma'ana su ne suke karantawa da ya'un ta gaiba amma yushrikuna. Sai ya zama duk waɗanda ba waɗannan su biyun ba, ma'ana sauran guda biyar ɗin kuma Imamu Hamza yana ciki, su suna za su karanta ne da ta'un, su ce Allahu khairun amma tushrikun. Wannan shine waje na farko. Waje na biyu shine qauluhu ta'ala wa ma anta bihadil umyi an dalalatihim. Imamu Shatibi ya ce bihadi ma'an tahdi fasha, bihadi ma'an tahdi fasha. Sai yake ce maka ai kalman bihadi ɗin nan har so biyu ta zo a cikin Alkur'ani. Ta zo a nan cikin Suratul Rum wa ma a Suratul Namli wa ma anta bihadil umyi an dalalatihim. Haka nan ta zo a cikin Suratul Rumi ma wa ma anta bihadil umyi an dalalatihim. Kusan aya ce kacakan gaba ɗayanta ta maimaito, wa ma anta bihadil umyi an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fa hum muslimun. Haka a cikin Suratul Rum ita ma haka take. To amma inda a nan dai muke magana shine kalman wa ma anta bihadil umyi din, shine ya ce Kalman bihadi ɗin nan, wa ma anta bihadi, ya ce sai shi ya ce bihadi ma'an. Kalman bihadi da ta zo so biyu a nan Suratun Naml da cikin Suratun Rum, tahadi, ana karanta ta da tahadi maimakon bihadi. Waye yake karanta? Sai ya ce fasha, Imamu Hamza. Ma'ana a nan shi Imamu Hamza yana karantawa wa ma anta tahdil umya, wa ma anta tahdi maimakon wa ma anta bihadi. Shine sai ya zama cewa Imamu Hamza yana karantawa tahadi. Duk wanda ba Imamu Hamza ba, sauran ƙari'ai guda shida, Hafsu yana cikinsu, su kuma za su karanta bihadi. Wannan tahadi, wannan bihadi. Sannan Imamu Shatibi lafaza bil qira'atayn a nan. Me yasa ya amfani da duka bihadi da kuma tahadi din? Saboda ba za ka iya ɗaukan ƙira'ar tahadi daga diddin ƙira'ar bihadi ba. To a nan in ya saba nan, tunda Imamu Shatibi ya bayyana cewa wa ma kana za diddin fa inni ganiyun, wa ma kana za diddin fa inni bi diddihi ganiyun. To fa za, amma idan ya zama ba za a iya ɗauka ba, to Imamu Shatibi yana bayyana duka kira'o'in ne guda biyu, kamar yanzu na sai ya faɗi bihadi, akwai tahadi. Wannan abu na farko kenan a wannan aya ɗin. Kalman bihadi, Hamza shi kaɗai ya karanta tahadi, sauran kuma suna karantawa bihadi. Sannan sai ya ce al'umya nasiban ko al'umyi nasiban, haka za a karanta a baitin. Bihadi ma'an tahadi fasha al'umyi nasiban, fasha al'umyi nasiban. To sai ya ce kalman al'umyi ɗin, shi Imamu Hamza yana karantawa ne da nasaba. Me yasa zai karanta da nasaba? Saboda wujuban ya zama itin da ya karanta tahadi, al'umya ya zama maf'ulun bihi. Wal maf'ulu bihi kuma a ka'ida ta Larabci ya wajaba nasbu, ya wajaba a karanta shi ne da nasaba, shine fataha kenan. Zai zama cewa mansuban wa alamatu nasbihi al-fatha. Shi yasa sai ya karanta wa ma anta tahdil umya haka. Su kuma waɗanda suka karanta bihadi, saboda al'ummi zai zama mudafun ilaihi ne, bihadi jar wa majrur mudaf, al'ummi mudafun ilaihi. Shi kuma mudafun ilaihi shi ma a ka'ida ta Larabci zai zama majrur ne, zai zama yana da kasra. To don haka su kira'an su za ta zama bihadil umyi, shi kuma kira'an Hamza za ta zama tahadil umya an dalalatihim. To a daidai cikin wannan aya din zai zama waje na uku, sai Imamu Shatibi ya ce wa bil ya li kullin qif wa fir rumi shamlala, wa bil ya li kullin qif wa fir rumi shamlala. Sai ya ce idan ka zo za ka yi waƙafi a kan bihadi ko a kan tahadi, wanda yake so za su kasu kashi biyu. Wanda yake cikin Suratun Namlin, wannan kenan, wa ma anta bihadil ummi an dalalatihim, na cikin Suratun Namli, sai Imamu Shatibi ya ce li kullin wa bil ya'i li kullin qif, za ka tsaya ne akan ya ga ƙari'ai gabaki ɗaya, ijma'an, babu bambanci, babu saɓani, dukkansu sun haɗu akan za ka ce da wanda yake karanta bihadi da wanda yake karanta tahadi, in zai waƙafi, zai waƙafi akan ya. Masu karantawa da ya'un za su ce wa ma anta bihadi haka. Shi ma Hamza in ya tashi zai karanta wa ma anta tahdi, shi ma zai tsaya ne akan ya'un, shine ma'ana wa bil ya li kullin qif. Sai kuma ya ce wa fir rumi shamlala. Amma na cikin Suratun Rumi shi kuma wanda suke tsayawa akan ya'un Imamu Hamza ne da Kisa'i kaɗai. Sai ya zama na cikin Suratun Rumi akwai bambanci tsakanin wa a wajen waƙafi, akwai bambanci tsakanin Hamza da Hafs. Hafs idan ya tsaya a na cikin Suratun Rum zai tsaya ne akan dalun ba tare da ya'un ba, zai ce wa ma anta bihad. Haka dukkan sauran ƙari'ai in sun tsaya a na Suratul Rum haka za su tsaya akan dalun, banda Hamza da Kisa'i. Hamza da Kisa'i su ne hatta na cikin Suratul Rum shi ma za su tsaya akan me? Za su tsaya akan ya'u. Sai ya zama Hamza zai ce wa ma anta tahdi, hatta na cikin Suratul Rum. Shi kuma Kisa'i na Suratul Rum zai ce Wa ma anta bihadi, sai ya zama na suratul Rum da Hamza da Kisa'i duka suna tabbatar da ya'u. Bi ma'ana kenan in mun gane, in an yi waƙafi, idan a na suratul Naml ne, kowa da kowa yana tsayawa akan ya'u. Amma idan na cikin suratul Rum ne, kowa da kowa yana tsayawa akan dalin saboda ya ɗinsa mahzufa. Amma Hamza da Kisa'i su suna tsayawa, suna tabbatar da ya'un ɗin, su tsaya a kanta. Idan ka ɗauki Ƙur'ani wanda yake hannunka yanzu, idan ka je ka kalli, ka ɗauki ayan wa ma anta bihadil ummi an dalalatihim ta cikin suratul Namli da ta cikin suratul Rum, duka aya ce iri ɗaya, amma za ka ga ta cikin suratul Namli an rubuta da ya'u. Saboda me? Liddilala akan cewa duk kowa da kowa in ya tashi yin waƙafi yana me? Yana waƙafi ne akan ya'u. Amma idan ka ɗauki mushaf ɗin da ka duba na suratul Namli, kana koma suratul Rum, zaka ga ayan dai haka take aka abin nan ɗinta. To amma na cikin suratul Rum zaka ga bihadil ummi babu ya'u, saboda ƙari'ai sun tafi akan abin nan ɗin shi. To amma dai idan an zo waƙafi akan abin nan ɗinta, hatta mushafin Khalaf da na Kisa'i duka zaka ga irin wannan. Na Rum an tabbatar da ya'un, na cikin ai na Naml an tabbatar da ya'un, na cikin Rum an cire ya'un. To amma a nan min babu ya atil mahzufa ne, an cire ta a mai a mushafi dangane da kira'ar Hamza da Kisa'i, amma a wajen karatu ana tabbatar da ita in an yi waƙafi. To a nan akwai wani abu da mai Taqribul Ma'ani ya zo da shi dangane da waɗanda suke karanta sharhin Shatibiya daga Taqribul Ma'ani. An iya samu, kasan wani lokacin haka ne, an samu wani ɗan ƙila rafkanuwa, sai ya saɓa wa sauran sharihan waɗanda suka yi sharhin Shatibiya. Shi sai ya tafi akan cewa ya nuna cewa wanda yake tsayawa a cikin suratul Rum, wanda yake tsaya da ya'un Imamul Kisa'i ne kaɗai, bai ambaci shi Hamzan ba. Amma gaskiya idan ka duba su Alwafi na Qadi Abdul Fattah al-Qadi da su wato ainihin wato Ibrazul Ma'ani na su Abu Shama da sauran, duk sun tabbatar da cewa Hamza da Kisa'i ne suke tabbatar da ita yayin lokacin da aka yi wakafi. Ga lafazin abin da shi mai Taqribi yake cewa: wa yaqifu fil mawdi'aini ala al-ya hakaza tahdi. Shi wa kenan? Shi abin nan Hamza. Wa yaqra'u al-baqun bil ya'i al-maksura wal ha'i al-maftuha wa alifin ba'daha bihadi wa jarri ya'i al-ummi ala al-idafa fil mawdi'aini, walakinnahum yaqifuna. To ga maganan waqafi, sai ce walakinnahum yaqifuna ala al-ya fi surati an-naml hakaza bihadi, wa yaqifuna bi hadfi al-ya'i fi ar-rumi hakaza bihad, illa anna al-Kisa'i, sai dai shi Imam al-Kisa'i yaqifu ala al-ya'i fil mawdi'aini, yana waƙafi akan ya a gurare guda biyu, ya ce bihadi a cikin suratul Naml da suratul Rum. To kaga sai ya takaita akan Imam al-Kisa'i, amma duka ainihin wato Imam Hamza ne da shi ainihin wato Imamu al-Kisa'i. Sai dai kuma kamar wannan kalman tashi ta nuna cewa yana nufin wanda suke karantawa bihadi, waɗanda suke karantawa bihadi su ne kaɗai suka nuna, ya nuna cewa suna wanda yake karantawa ya waƙafi a nan na suratul Ar-Rumi da ya'un kuma yana karanta bihadi Imam al-Kisa'i ne kaɗai. To hakan zai iya ɗauka, tunda a can ya faɗi wanda yake cewa tahadi, wato shine Imam Hamza, ya faɗi cewa wanda yake karanta tahadi Hamza, shi ma yana tsayawa akan ya'un. To idan mun fahimci wannan, sai mu je a waje na gaba, shine na biyar, shine an shiga cikin suratul Qasas, a wajen qauluhu ta'ala: wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Imamu Shatibi ya ce wa fi nuriyal fathani ma alifin wa ya'ihi wa thalathun raf'uha ba'du shukkila, wa thalathun raf'uha ba'du shukkila. So kalman ayan wa numakkina lahum fil ard, sai zo kan maganan wa fi nuriya a wajen qira'an nuriya, sai ya ce zaka karanta ta da me?
Alfathani. Idan za ka yi kalmomin nan, za ka karanta su da me? Da fataha. Me za ka yi wanda aka karanta da fataha? Da nunun da ra'un, nuri, sai duka karanta su da fataha. Sannan ya ce ma alifin da alif, kaga sai ta koma me? Wa yara. Wa sai ta karanta. Sannan ya ce wa ya'ihi, sannan nunin ɗin ka mai da ita ya'un, sai ta zama wa yara. Waɗannan suna karanta wa nuriya, wannan yana karantawa wa yara. So sai ya zama cewa idan wanda ya karanta wa yara, sai ya ce wa thalathun rab'uha, saboda in dai ka karanta da wa yara, so kai tsaye waɗannan sunayen guda uku dukkan su za su zama marfu ne, saboda wa yara fir'aunu, shi fir'aunu ya zama shine fa'il, wal fa'ilu marfu. Wa Hamanu shi kuma atafi ne akan marfu'i akan fir'aunu, shi ma wal ma'tufi alar marfu'i marfu'un a ka'ida din. Haka wa junuduhuma shi ma adafi ne akan wannan, shi ma zai zama wa junuduhuma. Ma'ana waɗannan sunayen guda uku su ne da fir'aunu da Hamanu da junuduhuma, dukkan su za su zama suna da rufa. Sai ya kasance su waye suke wannan karatun? Shukkila Imamu Hamza da Imamu Kisa'i, sai su karanta wa numakkina lahum fil ardi wa, okay, bari karanta da Khalaf. Wa numakkina lahum fil ardi wa yara, again dai, saboda in ya karanta aka dole wannan imala ce. Wa numakkina lahum fil ardi wa yare fir'aunu wa Hamanu wa junuduhuma. Haka Khalaf zai karanta, shi kuma Kisa'i zai karanta ba tare da saktu ba, yace wa numakkina lahum fil ardi wa yare fir'aunu wa Hamanu wa junuduhuma. So wannan shine abin da su suke karantawa. Sauran waɗanda ba Imamu Hamza da Kisa'i ba, su kuma za su karanta wa nuriya ne, za su karanta wa nuriya. Hafsu kuma yana ciki, sai su karanta wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa Hamana wa junudahuma. Saboda idan sun karanta da wa nuriya, to kai tsaye kalmar sunan da ya zo zai zama maf'ulun bihi, shi kuma maf'ulun bihi yana ɗaukan nasaba ne. To shi yasa za su yi nasaba akan fir'auna. To in kai wa fir'auna nasaba, Hamana ma'dufi ne akan fir'auna, zai ɗau hukuncin shi ma nasaba, wa junuda ma shi ma ma'dufi ne, shi ma zai ɗau nasaba. Saboda ka'idar tasu suna cewa shi abin nan al-ma'tuf tabi'i ne, shi kawai biyayya yake, yana biyayya ga abin da aka yi adafi akan shi. Idan wanda aka yi adafi akan shi marfu'i ne, sai a mai rufa. In mai mansubi ne, sai shi ma a masa nasaba. In majrur ne, sai shi ma a masa jarra.
Sai Susi.
Sai Susi.
Da ayar.
To a shi ai yana da idigami tun a farko, wani makkin lahum ba.
To kaga mutane za su ga ƙira'a uku kenan.
Za huɗu ma. Hudu ta Imamu Hamza daban saboda saktu da yake yi.
Ga Kisa'i.
Kisa'i bai bi shi ba, to shi Kisa'i ga Susi Ga Susi shi kuma da yake da idigami, sannan sauran sai sauran ragowar.
Ga kuma wannan kuma ragowar.
Waje na shida wanda ina ga a nusun farko za mu tsaya yau kamar yadda na ambata, shine kuma zai zama waje na ƙarshe. Qauluhu ta'ala faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana. Shine Imamu Shatibi yace wa huznan bi dammin ma'a sukunin shafa. Ma'ana kalman huznan ta wannan ayan faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana, zaka karanta da damma, sai ka karanta da damma tare da sukun, sai ka karanta wa huzna. Waye yake wannan? Yace shafa. Su waye shafa? Imamu Hamza da Imamu Kisa'i. Su waɗannan guda biyun su ne suke karantawa da huzna, sauran kuma suna karantawa wa hazana. Sai ya zama ƙira'an Hamza a nan faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa huzna. Idan kana karatu da Khalaf kenan ba, liyakuna lahum aduwwan wa huzna. Shi kuma Hafsu da sauran ƙari'ai wanda ba Hamza da Kisa'i ba za su karanta liyakuna lahum aduwwan wa hazana. To wannan shine karatunmu na yau.
Wallahu ta'ala alam. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته يبوح بسر ما كان.